Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dakarun Operation Fansan Yamma sun kashe fitaccen ɗan bindiga Kacalla na Faranshi a harin da suka kai cikin dazukan Zurmi da ke jihar Zamfara. Haka zalika sun kai hari kan tawagar Bello Turji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Dakarun Operation Fansan Yamma sun kashe fitaccen ɗan bindiga Kacalla na Faranshi a harin da suka kai cikin dazukan Zurmi da ke Zamfara. An ce Kacalla na Faranshi wasu mabiyansa sun mutu yayin wani farmakin mai tsanani da sojoji suka kai dazukan yankin Zurmi. Wata majiya ta tabbatar wa mai sharhi kan lamarin tsaro Zaka Zola Makama cewa dakarun sun kashe 'yan ta'adda bayan musayar wuta. Majiyar sun nuna cewa na Faranshi, wadda babban ɗan bindiga ne da ke ta tawagar, ya fito daga ƙauyen Shirgi da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Kafin ya shiga ta'addanci, na Faranshi da mahaifinsa suna kasuwancin shanu, daga baya ya sunduma cikin fasakauri da ta'addanci. Tunkarsa ta kasance cikin daji Dutsen Kura, kudu maso yamma da Mashema a yankin Zurmi, kamar yadda rahoto ya nuna. Ya shahara wajen shigo da makamai daga Mali da Nijar, yana rabawa ga ƙungiyoyin ta'addancin a yankin arewa maso yamma. Ya taɓa haɗa kai da 'yan ta'adda a ƙasar Mali, kuma ya yi aiki da ɗan bindigar nan Bello Turji kafin ya kafa nasa ƙungiyar 'yan ta'adda. A ranar 23 ga watan Maris na 2024, na Faranshi ya fitar da bidiyo yana barazana kai hari a Zurmi tare da mabiyansa ɗauke da makamai masu haɗari. Ƙungiyarsa ta yi fice wajen kai hare-hare, garkuwa da mutane da kuma safaran makamai a yankin. Harin baya-bayan nan na dajin Zurmi, jami'an tsaro sun yi musayar wuta da su inda suka kashe na Faranshi da wasu daga cikin mabiyansa. Wata nasara ita ce lalata sansanin Sani Black da ke Tunka Fulani Hills, inda sojoji tare da jiragen yaƙin sama suka lalata sansanonin kuma suka wata gagarumin nasara. Jami'an tsaro sun sake kai farmaki sansanin Bello Turji inda suka lalata sauran yankunan, lamarin da ya tilasta masa tserewa. Wani babban jami'in leken asiri ya ce manufar ita ce kawar da 'yan bindiga gaba ɗaya, ba za mu dakata ba har sai an gama da su, cewar majiyar. An ci gaba da kai farmakin Operation Show No Mercy, wadda ke nuna sabon salon yaki da 'yan bindiga a Zamfara da yankin arewa maso yamma baki ɗaya. Shekaru da dama 'yan bindiga sun fake a cikin dazukan Zamfara, suna amfani da su wajen kai hare-hare kan al'umma da kwasar ganima. Sai dai yadda wannan farmaki ke kara ƙarfi, alama ta nuna cewa lokaci ya kure wa 'yan bindigar da suka addabi jama'a na tsawon shekaru. Yayin da farmakin ke ci gaba, idanu sun koma kan dazukan Zamfara. 'Yan bindiga na cikin firgici kuma zamansu ya kusa karewa. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.